Gari ya waye.
Masu kallo, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin Gari ya Waye, da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya. Sunana Muhammad Abubakar Suleiman kuma ina tare da abokiyar aiki
Naomi David, kuma tare za mu kasance tare da ku a daidai wannan lokaci, da fatan kuma za ku ji daɗin kasancewa tare da mu. To yau bayan shirin Ina Yaran Mu akwai shirin nan na zamantakewa inda za mu kasance tare da Aisha Lawa Umar a cikin shirin, inda take shigowa da bakinta akan su tattauna akan abubuwan da suka addabi al'umma da kuma zamantakewa aure. To yau ko akan me za a tattauna? Idan kuna biye da mu sana hankali duk za mu kawo muku ɗaya bayan ɗaya. Muhammad.
Naomi, barka da warhaka.
Ka san ni kowane ranar Laraba a shirye nake, ina ɗauko littafi na ne, ka san yau dan ake zama ai sosai a yi bayani.
Wannan ɗan littafi ban san dai ya ba yanzu ya kamata a ce ya kusa kaiwa bangon ƙarshe ko?
Akwai dai ai ko ya kare za a ɗauko wani.
Ana siya ne ana sake ɗorawa a ajiye wani.
Za a ɗora, ka san.
Kin san akwai littafi na ɗaya, na biyu da na uku. Yanzu a na nawa kike? A na ɗaya ko na biyu?
Na biyu ne.
To masha Allah.
To Muhammad, a yau da wani tsaraba ka shigo mana?
Wato kin san akwai batu na da yake addaban mutane musamman akan abin da ya shafi zamantakewa. Kuma a cikin shirin zamantakewa da ake, akwai wata yarinya da take bibiyar shirin ta ke mun korafi cewa kuma ta buƙaci a isar da matsalar ta a tattauna a nan. Wato akwai aure da ake na dole. Ta tsinci kanta a cikin halin kakanikayi, take ta kokawa cewa iyayenta suna so su yi mata aure, ita kuma ta iya ƙoƙarin nuna su cewa ita ba ta son wannan mijin da ake so ta aura. Kuma tana ganin ita a iya tunaninta saboda yana da abin hannunsa ne ake so lalle lalle sai ta aure shi. Shine nake tunanin cewa ai an kai lokacin da iyaye za su fahimci cewa Ba a tilastawa mace wajen auren miji.
Gaskiya an kai lokaci.
Idan kila ba ta son wannan, za a iya haƙuri a nemi hanyoyin da suka dace. Kuma wani lokaci kin san kusanci ma tsakanin ɗa da iyaye.
Sosai, ka san wannan magana shi, wato maganar nan na a auren dole, gaskiya shi yake janyo matsalolin. Ka san kamar jiya mun yi magana akan ciwon damuwa. To gaskiya irin wannan matsalolin ma kan iya jawowa. Haka kuma mutum zai ce, wata ma ta ce maka ai tana shiga ta san me za ta yi, tana shiga za ta kashe miji ko ta kashe kanta. To kaga gaskiya irin matsalolin nan kuma mutane suna cewa idan ta yi aure za a dawo soyayya zai fara zuwa, wala wasu baya zuwa.
Baya zuwa.
Idan ba a son ka kawai ba a so ka yi
Tunda kin san ai an sha batu a kowace aka ce ta fi shekara nawa ta haifi 'ya'ya, an fi shekara 30 da aure, ranar da mijin ya rasu take nuna cewa ita to alhamdulillah bata damu ba, take cewa ai tuntuni bata taba san shi ba har aka kai wannan lokacin. Akwai wata wacce aka mata auren dole, to kin san da akan yi da'ira a ci abinci tare, wato manyan mutane a gida kusan samari huɗu ko biyar a lokaci ɗaya suna cin abinci, saboda ba ta san mijin nata ta sa guba a cikin miya. To Allah ya taimaka wani sai ya haska yake ganin ka miyan nan fa akwai matsala a ciki. Sai suka zuba miyar a ƙasa suka
Kuma gaskiya ka san iyaye ya kamata su gane shi wannan auren dole su ke tilasta ƴaƴan ku fa su yi fa idan suka je fa gidan fa ba fa wasu matsalolin za su dinga fuskanta fa a gidan kai fa kai kana gidanka baka ma san me suke fuskanta wannan gidan ba. Wasu mutane suna cewa kai da ka sa takalmi kai ka san da yake maka ciwo, bai kamata a ce ka dinga tillasa. Haka idan muka duba ɓangaren yara ma, irin kan abubuwan da suke son su karanta a makaranta, zaka ga wasu iyayen suna cewa ina son ka karanci kaza. To gaskiya bai kamata ba, wasu yaran haka Allah yake zuwa da su, suke Allah yake kawo su haka da basiransu a kansu. Wasu akwai ta yadda za su ci abinci, ba wai sai lalle sai ka gaya musu ga abin da za su yi ba.
To da fatan iyaye za mu kyautata kuma za mu gyara, za mu sake duba da idon basira domin kada a zo a dinga rasa 'ya'ya ana jefa su halin kakanikayi wajen tursasa musu akan abubuwan da ba su zama dole lalle lalle sai an yi su ba. Ana iya samun mafita idan an yi haƙuri. Yanzu za mu je ga zango na farko a cikin jerin gwanon shirye-shiryenmu, wato shirin nan na Ina Yaran.
Sunana Nura Alkasim Nura, ina Daura. School ɗina shine Intercontinental, shekara ta 10. Tashi daga bacci ina alwala na sallah, sannan na koma, sannan in tashi na wanka na brush, sannan na je in sa uniform, Sannan na gaishe da iyayena a kai ni makaranta. In na tafi makaranta, ina rubutu, ina notes, ina classwork, sannan mu tafi sallah, sannan da muka dawo mu yi lesson, sannan a tashi, in na je gida in ci abinci, in alwala, na tafi makaranta. Idan na tafi makaranta, muna yin activities wanda ake kira creativity club. A ciki ina yin music da robotics. Har aka bani award a kai akan music. Sannan dan muka gama, sai mu je sama mu fara classwork da notes da sauransu. Na girma ina so na zama pilot saboda ina gani na a sama, ina so na dinga flying, in ga clouds da sauransu. Shawarar da zan ba wa 'yan uwana kamar 'yan makarantar su dinga kula da kansu da makarantarsu.
To, shirin Ina Yaran Mu kenan, da fatan yaran gida da kuma manya ma sun ji daɗin wannan shirin da muke kawo muku. Mama, kaga wannan shirin nan na Ina Yaran Mu. Wato ni gaskiya yara suna burge ni.
Kafin mu tafi ga wannan shirin, kin fara wani batu kuma wanda yake da fa'ida. Kin san a cikin wannan shirin yaran sukan bayyana irin abubuwan da suke sha'awa. So da yawa wani lokaci yana da kyau a sa yaro a makaranta, a bibiyi abin da yake yi, yaro ya san yadda za a yi karatu, a yi rubutu, duk suna da fa'ida. To amma wajen saka buri a ce lallai yaro sai ya zama kaza, wannan ba a hannun iyaye yake ba, wannan a hannun Allah ne, saboda kowa yana da abin da Allah yake so ya zama. Duk yadda ka kai da son wani abu, idan Allah bai nufi mutum ya zama wani abu, baya zama. Akwai wani wanda ya an sa shi a makaranta, ya yi ta ƙoƙari, an yi ta ƙoƙarin ganin cewa an kai ga gaci, amma ba a samu. Babansa professor ne a ɓangaren ilimi, wato ɓangaren education ma. Amma kin ga an sa shi a makarantar, yayi yaron kan ya ki kamawa. Shi da kansa bai shawara da kowa ba. Kin san wajen shawara na wasu za su ce ai dan professor ne, bai kamata a ce ba, kawai sai ɗauke shi ya kai shi wajen sana'ar kafinta. To yanzu a wannan sana'ar da ita ya dogara, da ita yake taimakon iyayensa, baya buƙatar wani, baya buƙatar a ce sai an je an nema masa wani aiki ko wani abu. To kin ga da an tilasta an ce lalle lalle sai yayi wancan karatun, sai a zo shi ba a samu karatun ba, ba a samu sana'ar ba.
Kaga ba zan manta ba, akwai kamar irin wannan labarin da ka bayar, akwai wata ma da ba zan manta ba, mace ce, amma ita kuma tana son ta karanci a mechanical engineer ne. Sai baban ki cewa za a ce ke kina mace, a ce ga abin da ke son ki karanta, ni ban yi da ba, lawyer zaki je ki. Ta ce ba matsala, ta je ta yi lawyer, tana gama ta kawo baban certificate, ta ce baba, ga certificate ɗinka da lawyer, ni yanzu zan je in yi mechanical engineer nake son yi. To ka gaskiya bai kamata a dinga tilasta mutane, yara ba, musamman a ce ga abin da za su yi dole dole iyaye su ce ni abin da nake so kai kenan, gaskiya bai kamata.
Kin san dama a tarbiyya an ce wani lokaci a ciza, wani lokaci a hura. Da fatan iyaye za mu dinga haƙuri kuma muna bibiyowa ta hanyoyi da suka dace, saboda an ce wata lokaci an ce hikima ita ce take kawo riba. Idan aka ce za a matsa, ba a samu yadda ake so. Yanzu za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin Gari Ya Waye zai dora.
Gari ya waye. Gari ya waye.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci, da fatan an ɗan numfasa. Yanzu kuma za mu je shirinmu na gaba, wato zamantakewa kenan, wanda shine jigon wannan rana, inda za mu kasance tare da Aisha Lawal Umar a cikin shirin. Ni kaga har sauri sauri nake so nake ai mu je wajen gaba ɗaya yawan ji akan me za a tattauna.
To kin san abun da ba a rasa nono a riga, amma na ga Aisha ta shigo tare da babban bako. Aisha, barka da warhaka.
Barkanmu da wannan lokaci.
Masu kallo, barkanmu da warhaka, sannu da sake kasancewa tare da ku a zangon zamantakewa. Sunana Aisha Lawal Umar. Kamar kullum da na saba gabatar da shirin, har ila yau shirin yana tare da Almustapha Haji Sufi daga jihar Bauchi, manazarci kuma mai sharhi akan abubuwan da al'amuran da suka shafi zamantakewar mu ta yau da kullum. Haji Sufi, barka da shigowa.
To Aisha, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina godiya.
Ya ni ne da godiya. Ya aiki, ya gida, ya hanya?
To alhamdulillah ala kulli halin, komai lafiya.
Muna godiya a karo na biyar kenan ko da kasancewa tare da mu a wannan shiri.
To ai godiyan ina gani ku zan yi wa ita.
Allah.
Da ku ba mu dama haka. Mun gode mu ma.
To ni ne mu ne da godiya, ba sake faɗa.
To Allah saka.
Haji Sufi, bashirin batun ƙananan sana'o'i da kuma rashin dogaro ga kai. Mu ɗauko shi a cikin gida gama musamman ga iyaye mata. Abu ne da yawanci duk da dai yanzu ala halin an ɗan samu ci gaba, ba kamar da ba. Za ka ga yanzu ko shafunan sada zumunta ka hau, za ka ga mata na ta tallata hajar su, suna ɗan yin ƙoƙari su ɗan riƙe wata 'yar sana'a da za ta taimaka musamman wajen mai gida, yawa wajen dogaro ga kai.
Dogaro da kai.
Shin kana ga abin mai bullewa ne ko kuma wani ɗa mai ido yake iya haifarwa?
To alhamdulillah ala kulli halin, zamantakewa a rayuwa kullum tana buƙatar cuɗe ni in cuɗe ka.
Taimakekeniya.
In wannan ya taimaki wannan ya taimaki wannan, to za ki ga abin ya fi ɗaurewa. Dan a misali a kullum a ce ba ni ba ni ba ni, kusan wani lokaci namiji ya tsani ba ni ba ni nan. Yau wato amma in ya kasance ita kamar a misali su a cikin gida, musamman iyaye mata suna ɗan sai da ɗan sabulu haka, a ɗan omo, a kalwa, ɗan abin da ba a rasa ba dai.
Ana ɗan taimakawa. Abin da dai ya sawwaka.
Eh, ƙananan sana'o'i dai musamman wanda ba a raina ɗin ba ana yin su, za ki ga ai suna rage waɗansu matsalolin. A misali ana ɗan jujjuyawa, yau da gobe tafi ƙarfin wasa.
Gaskiya.
Akwai wanda shi kansa mijin zai zo wajen matan ya nemi bashi. Idan ma'aikacin gwamnati ne, wata ran kuɗin kafin 15 ga wata ma sun ƙare.
Ya tsaya masa.
Yau wato kin ga zai iya neman tallafinta, ta yi lokacin da aka biya albashin, dama ci sunansa albashi ne. Bashin kenan.
Dama bashi ne.
Sai ya zo ya biya ta. To kin ga wannan ya kasance ana taimakon kai da kai. Kuma sannan wani lokaci idan mace ba ta komai a cikin gida, kin ga ta iya cewa saya mun sabulu na wanki, saya mun omo na wanki. To wani abun sai ki ga wata ran yana neman ya gagara saboda yau da gobe sai Allah. Amma in tana da shi, ta za ta iya ɗan rage masa ƙarfin bani bani ɗin na tambayoyi. To kin ga ita ta ƙara sayawa kanta mutunci da daraja, kuma ta ƙara kimanta aurenta a wajensa.
Wasu suna hasashen yin hakan zai zama mataye za su zo su fi ƙarfin mazajen can tafiya ta nisa.
Eh to a tunani na ba da wannan tunanin. Kai kuma miji dan ana taimakon kai kuma sai ka shanta ke kenan, ba za ka tashi ka nemi na kanka ba. To ai kuma an zama lalatattun maza in aka yi haka. To da
Wasu ba sa ba da dama ne saboda suna ga idan mace tana da shi, ai idan abin da take da shi yana da shi, to ai babu mai gida kenan a gida.
A ba haka ba ne, ai tun ran gini ran zane. Kowa riga ya san mai gida ka ai namiji shine mai gida. Kuma musamman a zamantakewar mu na musamman mutanen arewacin Najeriya kai da ma ƙasashe da dama, ai namiji shine shugaba a gida. Kai ka je ka nemo ta, ka raba ta da iyayenta, ka kawo ta gidanka tana ƙarƙashin ka, ai kai ne mai gida ai.
Ƙwarai da gaske.
Ba wani abin da zai kasance kuma dan tana da shi, ai ko da an ce maka mijin hajiya, ai sunan ne, amma dai ai kai ne mai gidan ko da a gidanta kake zaune kuwa.
Ƙwarai da gaske.
Ballantana kuma ta yi ma a gidanka take zaune, dan abubuwan da ba a rasa ba kuma tana jujjuyawa. Ai idan ma mutum mai hankali ne, ƙoƙari zai ya ƙara ƙarfafa mata ma.
Ya taimaka mata ta ƙarfafa mata sana'a.
Ainu a misali in tana da jari, tana dan sai da sufi wata a'a shinkafa, abu na cikin gida haka, ana zuwa a saya, tana tsaftace abun, wata ran zai iya kaiwa ga ya gina mata babban waje haka, a misali ya dan sa kujeru, nan ma ana zuwa a saya, ya ciyar da gidansa gaba, kuma rayuwarsa za ta ƙara inganta. Albarkacin wannan mata ba sa raina sana'a. Mata kuma ƙaramar kyauta.
Wasu mata ba sa raina
To da dama dai daga cikinsu. Yanzu a misali namiji za ki iya ƙirga namiji a cikin 100, ƙirga 90, za ki iya ba su wallahi naira miliyan 1 a misali su juya ta kafin shekara ta ƙare.
su ja jari. Amma mace ce
Amma mace 100,000 wannan kawai, kai 10,000 ma. Yanzu me yasa ko da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya baiwa mata da dama da suka ciccika rancen 10,000 10,000, ai in kin lura mafiya yawancin aksari mata ne suka ci gajiyar abin, kuma wallahi sun ji daɗin abin, kuma ya ƙara saya masa mutunci ma a wajensu.
Suka iya, saboda
Yanzu akwai gwamnan da suka yi koyi da wannan asani na su ma sun babewa mata 10,000 10,000 din domin su riƙe kansu, kuma wallahi sun ji daɗin hakan.
A ja jari.
Eh, hakan ya ja musu mutunci, Kuma su za su riƙe kawunansu. Ai mata da yawa akan yanzu a misali ka ɗauki kuɗi da yawa ka biyo namiji ma, wani lokaci gwanda ma ka biyo mace ɗin. Mace bata saba da kashe kuɗi ba.
Saboda ta san inda za ta yi ta tattala shi in hidiman gida ne.
Sosai, ta tattala shi ɗan kaɗan haka haka, in Allah ya albarka kuma ya zo ya zama mai yawa. Sai ki ga mace ta tafi aikin hajji, a'a ta tafi Dubai, ta tafi Umara, duk albarkacin ƙaramin wannan kasuwancin. Amma kai zaka gana samu a misali ko ma'aikaci ne a wata ne na ɗaukan 100,000, 80,000, wani ma fiye da haka. Amma za ki ga gidan da zai gina ya zauna ma ya kasa, sai ƙaryan bin gidan haya. Amma idan mace za ta iya samun wannan, za ki ga tana tattalin ta biya yara kuɗin makaranta, ta rage masu su ɗawainiya da shauransu.
Ta shigo da wani batu mai matuƙar faɗi.
To duk da yake nan abubuwa ne wanda dole sai an yi nazari a kansu an bi su.
Kana ganin wannan rashin tsimi da tanadi ne?
Eh to yana daga ciki.
In kana ɗaukan 70,000 harkar gini a cikinsa.
Eh to Aisha, da dai ruwa dai tsaki. Abin da Allah ya hore maka dole ka tsaya rayuwarka a nan. Kuma mafi yawanci abin da ke faruwa a rayuwar dan adam, yawan abin da kake samu iyakacin bukatunka.
Haka ya kamata.
Eh, a
Amma burin ne mukan yi ya fi ƙarfin abin da muke.
Abin da ke faruwa da yawa mutane ba su gane cewa annabi ya faku ba ne. A misali a rayuwa idan ka sami yadda kake so to ka ƙara gode wa Allah. Idan kuma baka sami yadda kake so ba to haka fa zaka zauna da rayuwar kuma kai ka bi ta. Yau a misali kana so ka zama mai kuɗi, kana so ka zama kana da muhalli, kana so ka zama kana da motocin hawa. Kin san Bahaushe da buri, motar ma ba ɗaya ba.
Kowa ma yana da buri.
Yawwa, motar ma ba ɗaya ba ce an tara su. To amma idan ka tsaya inda Allah ajiye ka, Allah ajiye ka ne zaka na hawa mashin. To da Allah kar ka ɗauki cewa dole sai ka hau mota.
Sai ka hau mota.
To in an zauna aka kin ga ka zauna daidai ruwa dai tsaki. A misali zaka iya yin ɗinki a shekara sau 5, kai kuma sai ka ga abokinka ko wani ma'aikacin ku yana yi fiye da haka, sai ka ce sai ta yi nauyinsa bai kai naka ba, ta yi abin da yake samu ya fi naka.
Kana ganin wannan yana da ɗaya daga cikin abubuwan da ke jawo yawan matsalar mace-macen aure a nan?
Eh, yana daga ciki mana. Dole to in aure idan kana ana ƙarya a cikin aure, a misali matan tun farkon neman ta kaje ka mata ƙarya. Yau na zo ina son ki, a misali na ɗauki ₦5,000 na baki, gobe na zo na ga ƙaramar waya ne a hannunki bata wuce ta ma 5,000 ɗin ba, na sai miki ta dubu talatin.
Na saya miki,
A'a baki a WhatsApp, Instagram, su wane ne irin social media nan, A'a kina ɗan turo min fotuna su waye, duk a zo a kai wannan matsayin.
Saya miki data.
Kuma kai kanka ta yi ma ko yaron shago ne ko kuma ofis ɗin ma ko wani masinja ne ko wani waye da shauransu, ka zo ka tara ma kanka damuwa. Ka zo a yi maganan haɗa kayan auren, a zo an gama wannan, a zo gidan da zaka zauna mata kana gidan gado ne dama, kai da kannan ka ɗaki ɗaya kuke kwana, kaga dai ba za ka kore su su bar maka ɗaki dan zaka yi aure ba, sai dai kai ka fita.
Sai dai ka je ka nemi wani.
To ka je ka kama gidan haya, gidan haya a talauce a misali a shekara zaka iya biyan 150,000.
Wato dai ba lissafi.
Yawwa. To kin gani ba lissafi, babu tsimayi, babu tunanin me nake samu, me zan adana, me zan ajiye, me zan biya a cikin shekaran da kai auren, a shekaran matan za ta aihu.
Mata, wasu mata na cewa ai yaudara ake, fuska biyu ake zuwa musu da shi.
To ko fuska uku aka zo musu da su suna da hankali, kuma yana da kyau zama masu nazari. A misali duk mutumin da ya zo ma yana son yar mutum zai aure Aisha, ai abu ne a zahiri. Kai kanka uba in ka zo kalli wannan, to wani ne sana'arka?
Kwaɗayi ne kake gani ta fannin iyaye?
Duk akwai, an yadda ma fa kai bincike akan wa zaka aura din. Kuma kai da zaka aure mutum an yadda kai bincike. Zaki ga da dama an haramta bincike a addinin mu da dama, amma a wajen aure aka ce fa ta bayyana, ku yi binciken sabila da ka san wa zaka haɗa yarka, kai kuma wa zaka auro. To ka zo ka yi ƙarya an baka, an je an kasa riƙe auren. Shi yasa zaki ga aure shekara ɗaya, shekara biyu aure ya mutu. Mun taso da dama daga cikinmu mun sami iyayenmu mata da maza suna tare, suna tare, yawwa, suna kuma tare da iyayenmu, auren bai rabu ba. Amma yanzu a misali wani auren daga an cinye gara shekara ɗaya, wani ma an aihu ma kafin aihu ma na an rabu. To kin ga matsala gaskiya, auren kansa babu ilimin yin auren. Kuma sannan ana auren ba a san ma me yasa ake auren ba. Auren nan wani ni'ima ne da Allah subhanahu wataala ya ba da daman a yi shi, amma fa an faɗi kuma ka'idodin da sai mutum ya cika. Ko annabi sallallahu alaihi wasallam ku yi aure ku kaza da kaza, sai da ya lissafo wanda ya ce amma in ba za ku iya ba ku kama bakin ku da yawan azumi. Kin ga fa in babu hali, amma farko mace aka yi ku fara da biyu, uku, huɗu har ku kai matsayin da za ku yi, an ba ku iya ba ku yi adalci. To duk irin wannan sai a manta. Yanzu a misali na yi aure, wani aboki sai ga to sufin nan shi ma ya aure, ni ma in yi mana.
Ni ma bari na yi.
Eh, sai na karo, sai ce ni ma hana karo. To karin ya zama kamar wani debate ne, wani gasa ne.
Kana ga Kana ga gwamnati ne ya kamata ta shigo ciki wajen saisaitawa, ko kuma mu da kanmu za mu yi wa kanmu?
To yana da kyau gwamnatin ta shigo, tunda in aka ce gwamnati duk abin da ya shafi al'umma yana ƙarƙashinta, duk kuma abin da zai je da gwamnatin zai fara takurawa. A misali gwamnati yanzu a ƙasar nan gwaruwanta da addini. To kin ga tunda gwamnati kuma ba ruwanta da addini, dole ana samun wani matsayin. Kana magana in gwamnati ce a rage, misali in ƙarfin ka mace ɗaya ka tsaya mace ɗaya, sai ce ka ji wannan shugaban ka zai shigo mana da sabon ɗabi'a.
Masu kallo, muna tsaka tattaunawa da Almustapha Haji Sufi, manazarci kuma mai sharhi akan abubuwan da suka shafi a rayuwar al'umma gaba ɗaya. A zango na farko za mu je hutun takaitaccen lokaci, jim kaɗan ba da daɗewa ban Allah ya so za mu ci gaba da tattaunawa tare da shi, amma kafin nan bari mai duk hannun Muhammadu da kuma sauran masu gabatar da shirin.
To.
Aisha, mun gode ƙwarai da gaske, muna sake dawowa nan gaba.
Za mu dawo.
Wato kin ga wannan batu na zuwa wajen malamai da bokaye, ina tunanin an ce a ce yanzu mata sun waye.
Da bokaye. Kai. Wallahi ni na ma ɗauka ma fa an daina yi fa, ashe ana nan ana yi.
To ba mata ba ku ne a kai kan gaba a wajen wayewa ba, a taimako wayo ana karɓe kuɗin nan.
To ai yanzu maza su ma suna zuwa ai. Yo, mata kaɗai suke zuwa? Maza ma fa suna zuwa fa ma wannan abun.
Eh, amma ai kin ga kamar batun da suke yanzu matan aure mafi akasari wajen tunanin ya za a mallake miji, ya za a samu kan miji, kuma hanyoyin shawo kan shi mijin nan suna da sauƙi.
Mata ne suka fi zuwa. Wallahi ba, wallahi sosai ma ƙwarai da gaske.
Allah ya hore muku dabaru in har za a yi dabarar karɓe kuɗi a hannun maza.
Wallahi. Wallahi mama, ko ta ɓangaren abinci ne ma kake girka, wallahi namiji in ka riƙe wannan abinci dai kana mishi abinci kala kala, wallahi ba zai taɓa ce maka zai wannan ba.
So da yawa na sha gani, Naomi, zaka ga wani duk yadda kai da shi abincin sayarwa a waje ma baya iya ci.
Wallahi.
Wani Allah Allah yake bar ofisin nan ya koma gida.
A guje.
Shin me waccan take yi wanda ke ba za ki ba sai kin kai wani? Kuma kin san su masu yan dabarun nan ke ji fa an ce ma sun dina zama irin bukkan nan yanzu, sai wani bene zaka shi kanshi sai an dan jira shi ya sako.
Na'am. Iye. Eh, gaskiya. Ai kwa wani hoton bokan ma ne na taba gani ina ga a wannan shi ma har da laptop ma fa.
To kin gani ko?
Eh, har da wannan kwamfuta dan yanzu an koma.
An koma e kenan, electronic bokanci kenan.
Eh. To gaskiya wannan dai ba hanya ce ta fita ba, bai kamata ba.
Wannan ci gaba mai shiga rijiya ne.
Gaskiya ne, bara dai mu je za mu ƙara komawa ai.
Ya kamata.
To yau masu kallon mu, shirin zamantakewa kenan zango na ɗaya. Bara mu je ɗan hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu ƙara komawa wajen Aisha Lawal Umar a cikin shirin zamantakewa zango na biyu, amma a daidai wannan lokacin a dakacin muna dawowa.
Gari ya waye. Gari ya waye.
To barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu za mu sake koma wajen Aisha domin ba su dama su sake dorawa a daga inda suka tsaya a cikin shirin na zamantakewa. Kin san shi wannan batu na yau ina tunanin ya kamata a ce mata sun ƙara buɗe kunnuwansu su ƙara tunawa da irin waye wannan taku.
Gaskiya ya kamata sosai.
Kin san ni abin da yake ban mamaki shine yadda ake ganin mata wajen su ne jagaba ko kuma su ne a gaba a wajen fahimtar eh
Wallahi. Kuma ni abin da zai baka mamaki, mutane fa suna gari idan suka je suka yi wannan abin yana fa dawowa kansa fa, ana nan fa ana gani fa, amma saka ga koma.
kama ki je ki ta kai kuɗi ana damfara ki, ai damfara ce kai tsaye, babu wani abin da zaka samu ƙwarai da gaske.
Wallahi damfara ce. Gaskiya. To Allah da ya kiyaye. Bara dai mu ƙara komawa.
Amin summa.
Hajiya Aisha, mun kuma dawowa.
To barkanmu da dawowa, sannunku. Masu kallo, barkanmu da dawowa. Muna tsaka da tattaunawa da Almustapha Haji Sufi kafin muka je hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma Allah ya so za mu ci gaba da kasancewa tare da shi. Almustapha Haji Sufi, barkanmu da dawowa.
Hajiya Aisha. Mata iyayen al'umma ba.
Mata ba wallahi ka san ko ina mu ne.
A to ai dole mu ai mu ma sai da ku ɗin.
Mun gauraya, mun shiga nan, mun shiga can, rayuwa sai da mu gaskiya.
To Allah ƙara basiri.
Allah ya riga da ya sa tafiyar ta zama ɗaya, sai dai a yi ta tafiya a haka ana haƙuri har aka yi a kai makura.
Ai a kai maƙura.
Eh, to
Eh, akwai ranar fitar rai kenan. Shine maƙura. Don haka ake so fa.
mace eh, haka ake so in aka yi har abada shi kenan.
Ainun dan insha Allah, to Allah ya sa mu dace.
To Allah ya sa mu dace.
Amin ya rabbi.
Batun tarbiyya, Haji Sufi, abu ne mai wanda za mu ce yanzu kamar ya samu rauni, musamman daga iyaye suna iyakacin ƙoƙarin su, wasu suna ka al'umma ne sukan shigo su bata musu tarbiyya, tunda akwai makarantu, akwai majami'o'i, akwai dai unguwowi da sauransu da zaka ga ba za ka yi tarbiyyar ka kai kaɗai kamar yadda kake so ba.
Na'am. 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 Na'am.
Wani irin duba za ka yi akan?
To alhamdulillah, batu na tarbiyya batu ne da ya rataya akan dukkanin al'umma. Da kan shugabannin al'umma zuwa masu anguwanni zuwa kai kanka mai gida a gidanka da iyalanka.
Amma daga ina ya kamata a fara?
To na farko a cikin gida mana.
Daga gida.
A cikin gidan ma kuma musamman wanda ya fi kusantan su iyalan mata.
Mata ko?
Yauwa, tun da shi namiji a musamman a al'ada na Bahaushe ko a zamantakewa na mutanen Arewa, mafi yawanci ai namiji yakan fita ya je ya nemo abin da za a ci ya kawo gida. To amma kin ga mafi yawanci mata su suke lura da tarbiyyar yara musamman tun suna ƙananun su, su suka fi kusa da su, su suka fi zamantakewa da su.
Ita kuma tana gida tana kula da su suka fi kusa da su.
To gaskiya mata akwai babban al'amari a gare su na su ƙara mai da hankali akan yara ɗin. Kuma farko abin da ke kawo taɓarɓarewar tarbiyya, za ki ga yaro wani lokaci ana a faɗan abin da bai dace ba a gabansa.
A gaban shi.
Shi kuma yaro ƙwaƙwalwarsa ko in ce zuciyarsa wata aba ce wanda kamar harbawa ake ta ɗauka. Duk abin da ai daga an faɗa abu kawai ɗauka yake, saboda ƙwaƙwalwarsa babu wasu abubuwa masu nauyi da za su kawo a misali sai ya sha tantancewa, a babu shi kawai kamar wani memory ne ana jefawa kawai ɗauka zai yi, kuma memory mai kyau.
Ana harba mata ya ɗauka. Su tantance, eh, da sauransu. Kawai ɗauka yake.
To dole kin ga sai an samu kyakkyawan ɗabi'a daga mu'amala, musamman furici, a'a girmamawa, a'a mun yi baƙi je ka ka gaishe su, a'a mun yi baƙi ɗauki ruwan nan ka kai musu, a'a almajiri ya zo ya yi bara, maimakon a ce kai ka ishe mu kana cika mana surutu da gida, a'a bawan Allah ya haƙuri, je ka ce masa ka yi haƙuri.
Ka kai musu. Tafi. Ce masa yi haƙuri.
Wannan kalmar da gaya masa, shi kansa yaron ka ba shi wata makaranta ce wanda duk lokacin da ya ga irin wannan zai ce, to bawan Allah, dan Allah ka yi haƙuri.
Zai riƙe shi. Ƙwarai da gaske.
Shi wanda aka gaya masa kai ma kuma an gaya ma magana mai kyau.
Ya ji daɗi, kai ma kuma ka ji daɗi, ka san baka musguna masa ba.
Kuma sannan daga fita zuwa anguwa, zuwa abokan da za a na mu'amala na yawo da su, su wane ne abokan yaro din a anguwa? A'a, misali wancan gidan tarbiyyar suna da matsala, to sai a ta ƙoƙarin dan jan yaran a jiki.
Jiki.
Eh, ko da ba a raba su gaba ɗaya ba dai, a ta ƙoƙarin dai ana nusar da su, kar fa kana ashar, kar ka daina kaza, to ka daina ƙarya.
Ka daina kaza.
Kuma gaskiya babban al'amari, kin ga ƙarya tana daga cikin abubuwan da suke take wargaza rayuwar al'umma.
Ƙwarai.
To yaro tun yana ƙarami kar iyayensu zama suna ƙarya.
Ya tashi masu ƙarya, gaskiya.
A misali a zo neman mai gida a ce babanka na nan, ya ce a'a, ya ce a ce baya nan.
Yana gida. A'a.
To shine har ma to babansa fa yana dan taba abin da bai dace ba, alkazibu da.
Tun daga lokacin yaro zai san
To kin ga irin wannan dole sai an dawo daga rakiyar wannan an kiyaye. Sannan uwa uba kuma yaro daga wajen makaranta, in islamiyya ce, a ga yana zuwa, idan ma yana zuwa inda suwa yake mu'amala. To kin ga nan ma dai a yi ƙoƙari. Kuma yaro idan ya yi laifi, kar san ka da ƙaunarsa ya hana ka a masa hukunci. Ka bari a masa hukunci. In an dawo yana kuka ma, ka tambaye shi me ya faru, in ka tabbatar ba shi da gaskiya, ka ƙara masa. To gobe zai kiyaye kuma zai girmama na wajen da malaman. To duk irin wani abubuwa suna daga cikin abubuwan da tun daga farko ake gyara rayuwar yara din. To in suka taso aka sun san daraja na gaba, sun san mutunta na waje. Kuma sannan duk mutumin da ya zo, a misali suna na Mustapha, to abokin ɗana bai kamata ce mun Mustapha ba, kuma bai kamata ce mun baban wane ba, sai da ce baba.
Bai Baba.
To in yi haka, to ya samu tarbiyya a gidansu.
Haka fa ake yi da.
Amma in da ce maka kai Mustapha, ta ki daga rayuwa ta zama sai a hankali.
Haka ake yi.
To dole shi ma ya girmama ni, ni ma kaman babansa ne. Ko sunan mahaifiya ko sunan yayanka, kar bai kamata ka kira su ba. To duk irin wannan tarbiyya mai kyau ta kunya da aka san mu da ita, yana da kyau mu sake dawa da ita.
Ya kamata a ɗan sakaye shi.
Ɗaukan bakuwar tarbiyya na barin wancan yana daga cikin abin da ya durƙusa mana da tarbiyoyin mu daga cikin gidajenmu. Sannan ko a makarantu akwai wanda ba sa zuwa makarantan, in an je su fake, in an taso su dawo.
Ƙwarai da gaske. Ta ina ka ga ya kamata iyaye mata su soma, wanda kamar yadda ka faɗa su ne jigon tarbiyya take hannunsu?
To alhamdulillah, iyaye mata babban al'amarin da ke gaban su ashe shine na farko dai dole akwai addinan da muke cikin su. Addinan nan akwai wanda suka koyar da tarbiyya. A misali yaro in gari ya waye a sa shi ya alola ya ɗan yi sallarsa. Yawwa, in kuma kama a misali mai zuwa coci ne, a koyar da shi, a tafi da shi, a je mujami'a da shi coci, a yi addini, a dawo da shi, kar a bar shi. To in ana irin wannan abubuwa Ai yaro tun daga buɗan bakinsa, maimakon ya saba da surutun banza dofi, ya kamata ya buɗi bakinsa da iya ilimin addinin da yake ciki.
Tun daga shekara nawa kaga ya kamata? Da ilimin addinin da yake da ya buɗe ido da shi.
Idan kai kirista ne, ka koyi ilimin addinin ka na kiristiyaniti, ilimi ne da yake koyar da zaman lafiya.
Da zamantakewa.
Idan kai musulmi ne, ka koyi ilimin addinin ka da musulunci, wanda in an tambaye ka zaka ce Annabi Muhammadu, zaka ce a farillan sallah, a'a a haji, mustahabbi, ya irin wannan dai.
Duk dai abubuwan da suka dace.
A'a, a makaranta kuma in kun je dama an koya muku wanke hannu da shauransu. Kin ga yaro in ya buɗi baki da wannan, to zai tashi da wannan, dan ita zuciyan yaro kaman zanen dutse ne. Duk abin da aka yi a gabanta ɗauka za ta yi kuma a rubuce, har abada ba zai manta ba duk abin da yana yaro. Amma in sai ya girma, to lokacin kuma nauyi ya fara masa yawa. To kin ga duk irin wannan ya kamata a yi ƙoƙari a koyar da yara, uwa uba kuma a ƙara taya su da addu'a. Maimakon yaro in yayi abin da ba daidai ba, maimakon a ce Allah ya tsine mu wane, a sai ce a haba wane na tso mana, me ya faru abbati, kaza da kaza, dan rungume shi, a lallashe shi.
Sai dai a janyo shi jika. Ba ka ga hakan kuma zai jawo sangarta wani ɓangaren?
Eh, to wane, yawa, a'a, ina ba ai Aisha, irin rayuwar take ja sangarta, kuma yaron a nuna masa gata ta wuce misali. A misali yaro ya taso a rayuwarsa bai san babu ba, duk abin da ya tambaya a bashi, to wallahi wannan ba tarbiyya ba ce, dan akwai ranar da za a rasa.
Komi ya nema yana samu.
Idan kai komi mukamin da kake wata ran zaka bar mukamin, ko kai za ma a iya rasa ka gaba ɗaya a rayuwar.
A duniya.
Amma idan yaro ya tambayi abu, in akwai abin, wata ran a bashi, wata ran a hana shi.
Wata ran ko da akwai a ce
Ainihin sosai, ya san akwai, ya san babu, ya san akwai, ya san babu.
san babu.
To shi zai sa ya riƙe rayuwarsa. Yau in ya samu, alhamdulillah, gobe in bai samu ba, alhamdulillah. Yau in shinkafa aka ci a gidan ana murna, gobe in aka samu tuwon biski a ci, kuma ba zai ce ba zan ci ba. Kar a koya ma yaro zaɓe sai abu mai kyau saɓana haka. To kin ga ku kanku za ku wahala da kanku iyaye. To irin wannan
Ta ina kake gani wato waje kamar 'yan unguwanni ya kamata su shigo ciki wajen tallafawa tarbiyya?
To su kuma 'yan anguwanni, Aisha, tarbiyyan duk ɗan da ya kyau, zaki ga anguwa mana ce wannan ɗanmu ne. To in kin ji an ce wane ɗanmu ne, to ya zama abin alfahari, yana da kyau, kowa na son sa.
To yana da kyau kenan.
Amma in kin ji an ce ɗan wane, to ɗa ne wanda rayuwarsa ba ta yi kyau ba, tarbiyyansa ta zama abar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, abar kaico. To da haka yana da kyau duk wani wanda yake anguwa Ya kasance yana taya uba tarbiyyan ɗansa, in yaya ne yana taya ƙannensa tarbiyya. Duk a haɗu, tarbiyya ba ta mutum ɗaya ba ce.
Ta yaya za su
Tarbiyya ta kowa ce, Aisha. Duk lokacin da mutum ya yi abin da ya dace, abin a yaba masa ne ko da a bayan idansa, kuma a taya shi da addu'an Allah ka dora shi akan wani hanya. Idan mutum ya ba daidai ba kuma, musamman matuƙar yaron ne, a kira shi a nutsar da shi, a tsoratar da shi, ba duka ba, tsoratarwa. Dan wani lokaci tsoratarwa ya fi maka da ke mutum zan yanka ka, zan maka bulala, sai ki ga yaro yana tsoron ka fiye da ka dake shi. An duka ne, ka da ka yau, ka da ka gobe, jibi ina duka ne ko shikenan.
Akwai batun shaye-shaye na yaran matasa haka da suke bujurowa.
To.
Wasu tun daga cikin unguwanni zaka ga an san su, an san abin da suke yi. Amma sun fi ƙarfin iyayensu ma, balle kuma unguwa su jama'an unguwa su shigo ciki su taimaka.
To mafita, Aisha, a wannan al'amarin shine wani lokaci lalacewan tarbiyya tana fa daga cikin gida ne. Yaro a gidansu tayi zai iya ganin wani dan uwansa yana shan sigari, ko baba ko mama.
Wato kana ga tun daga gida ake ɗauka?
Yawwa, to idan ya ga ana sha, tun yana jin kunya, shi ma ce wani je ka siyo, shi baya sha. Wata ran fa shi ma in ya lallaba ya siyo din, yana ganin zai je dan kunna ta hada ta da abin nan, sai ya dan jaɗe, sai ya mika musu. To ya ga iyayen suna yi, kin ga tunda a gida an kace masa ba zai ce to babana yana sha ko mama.
Gaskiya.
To kin ga tun daga nan aka samu matsala. To in yaro ya ga irin wannan tun daga kan waɗannan ƙananan shaye-shayen da ake renawa.
Ko mutum yana yi sai kada yana aikan yaransa kenan.
Kar yana aikan yaransa, kuma shi kansa in bai zama dole ba ma Allah sai ya daina. Ai abu ne mara kyau, almubazzaranci ne, kuɗin kake ta kashewa. Yanzu a misali sigari, su wani goro ɗin nan, zaki ga abu ne suke sa cuta ma, amma saboda an saba ba za a iya bari ba. To duk irin wannan abubuwa ne da ya kamata a yi karatun ta nutsu a kansu. To daga nan aka samu maslaha.
A daina kenan gaba ɗaya su sigari.
Inda hali a daina, inda hali. In kuma babu hali a rage a hankali har akai matsayin an daina din. To abu ne da ke jan kuɗi. Sannan kuma hankali su kuma matasa, uwa uba da suka ana shaye-shaye, duk wani aboki na kirki ya kamata ya iyakacin yinsa ya yaƙi ɗan uwansa in yana abin da bai dace ba.
Almustapha Haji Sufi, mun gode ƙwarai. Na so mu yi nisa akan wannan, musamman wannan gaba. Watakila a zango na gaba in Allah ya so za mu dora.
To Allah nufe mu daga nan haka.
Musamman wannan maganar shaye-shayen yana da matuƙar muhimmanci. Mun gode, Allah ya mai da kai gida lafiya.
Allahumma amin.
Masu kallo, duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Ku taya ni godiya wa babban bako Almustapha Haji Sufi tun daga jihar Bauchi, manazarci kuma mai sharhi akan abubuwan da suka shafi zamantakewar mu ta yau da kullum. Allah ya sa abin da muka ji za mu yi amfani da shi, shawarwarin da aka bayar kuma za a ɗauka. Fatan mu shine a gyara dama ba a ɓata ba, wanda kuma muka yi ba daidai ba Allah ya gafarta mana duka. Aisha Lawal Umar sunana nake ci, sai wani makon Allah ya so. Bari mai duk hannun Muhammadu domin ci gaba da gabatar da shirin. To gare ku.
To masha Allah Aisha, an gaishe ki da ƙoƙari tare da babban bako. To ina ganin an zo fanfanfan kenan kamar ka a kare wannan batu da za a ja shi, ina ganin sai mu iya shanye gaba ɗaya duk zangon kusan shirin ma gaba ɗaya sai ya karewa akan wannan batu.
Ai, ba sosai. Kwarai da gaske, Allah dai ya kiyaye.
Hamisu ma.
Gaskiya kamata a ce kowa ya waye.
Ya kamata dai a ce an waye kam.
Gaskiya kam. To masu kallon mu, shirin zamantakewa zango na ɗaya na biyu kenan, da fatan kun amfana da wannan maudu'in da aka ɗauko na yau. Bara mu je ɗan hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu ci gaba da shirin, za mu ci gaba da kawo muku shirye-shiryen mu na Gari Ya Waye. A dakace mu.
Gari ya waye. Gari ya waye.
To barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu za mu je ga shirin nan na abin da ake yayi, da yake an ce abin yana da yawa.
Gaskiya.
Yayin wannan ɗaurin ɗan kwalin wai shi ko shi ake yayi?
A wannan an daɗe an daɗe yayin shi ma. Kawai ne da shi ka san dama yayi.
To ba ana zuwa ana dawa ba?
Eh, dama ai da abin da nake son ce maka kenan, ka san da abin da ake yayin shi a yanzu, a da dama duk an yi yayin, kawai canji ake dan yi.
To an fara dawa, an fara dawa da irin wannan
Ni ma ka duba ina dan canza ba kamar na da ba.
Ina ganin zan fara canza karin hula.
A ba za ka yi ba.
Ina kin sa akwai wani mai ɗan yatsu da ake ana.
Amma ba. Yanzu shi ma an fara yi?
Eh, shi na Eh, tunda na ga ke ma kin koma zan dan duba in gani, sai na kalla a madubi ina ga.
Shi za ka koma? Eh, sai aka sani da yake. Bara ta bugi wannan shirin, wataƙila ba shi za a kama da ai.
To shi kenan, bari mu leƙa mu gani.
Masu kallo, da ku shirya ga shirin abin da ake yayi. A yau shirin Me Ake Yayi ya ɗauko yayin jumpsuit, wato biri da wando da musamman mata ke yayinsa a halin yanzu. Tun a shekara ta 1119 ne wani mutumi mai suna Toyant ɗan asalin Florentine ya ƙirƙiro da jumpsuit na farko. Daga baya, Elsa Schiaparelli ta sake sauya tsarin jumpsuit inda ta koma riga da ake yayinsa a yau da kullum. A shekara ta 1137, Katharine Hepburn ta sake samar da jumpsuit wanda aka yi amfani da su a cikin fina-finan Amurka, wanda a lokacin yara ne ke amfani da kayan, dalilin da ya janyo wa kayan farin jini. A Najeriya, Ankara jumpsuit, wato wanda aka ɗinka da atamfa, Sun yi matuƙar farin jini musamman a kudancin ƙasar, kuma kaya ne da maza da mata har yara na amfani da su. A shekarun baya, biri da wando na ɗaya daga cikin kayan ado da ake sakawa ƙananan yara, ba don komai ba sai don irin kyawun da kayan suke da shi da kuma yadda suke da sauƙi wajen mu'amalar yara. Wani abin da ya ƙara wa kayan farin jini shine yadda mawaƙa ke amfani da kayan, musamman lokacin da suke wasa a kan dandalin. Akan ga sun cire hannun riga ɗaya ɓari daga kafaɗa ɗaya, inda zai sauko yana lilo ko kuma ya sauko ta bayansu. Ana iya sa jumpsuit zuwa wajen aikin, wato ofis, wajen biki ko kuma gama garin guraren nishaɗi. Bayan tsawon wani lokaci da aka share ba a amfani da jumpsuit, a wannan karo an sake ƙawata su, inda a yanzu an ƙara wandon girma da faɗi ta yadda wanda ya sa zai samu sakewa. Bugu da ƙari, jumpsuit na nan a samfura da nauyuka daban-daban, inda ana iya ɗinka ta da atamfa, yadi, leshi ko kuma materials. Fatanmu a yau da kullum ita ce a ringa shiga mai kyau da mutunci. Sai wani makon idan Allah ya kai mu. To, jumpsuit kenan muka gani a wannan shirin na Abin da Ake Yayi. Mata dai an gaishe ku, akwai abubuwa kala-kala.
Wai ya sunan kayan nan da Hausa ne?
To ai ya zan ce, ka san dama shi wannan kayan da yara fa jarirai ake sawa idan aka haife su da zaka ga overall da na san ake ce masa.
Ai shi yasa nake so Akwai sunan su na Hausa.
Biri da wando.
Biri da wando. Wai kin san manyan yara gayu, za ka ga wani lokaci an sa rigar an dan abun nan, an dan saki bel ɗaya, an dan saki saboda ba a son a dan haɗe ɗin nan ka zama kamar dan makaranta.
An bar hannu ɗaya haka, Kai. JJC ɗin nan.
Wani kuma za a samu wata 'yar riga mai kyau a ciki a dan ɗora.
A ɗora. To amma yanzu kaga wannan sabon salon da aka fara da shi yanzu, mata sai su saka ma baka ma san wandan ma suka saba a ɗin rigar, saboda wandan yana da ɗan faɗi sosai, sai ka gan shi kamar skirt daga nesa nesa, sai ka zo kusa zaka ga kamar wando aka saka.
Kin san muna da matasan wato teloli wanda suke da fikira, sai su duba su ga idan za su dawo da irin wannan kayan na da, wani dan ƙari ko kuma rage za a yi da za a dan shigar da shi ya dace da irin wannan zamanin.
Za a ɗan mishi.
Kin san ko da wando na da da ake irin mai faɗin nan, To yanzu in aka zo sai a dan sayar da za a dan tafi da shi da ya dan dace da zamanin da ake ciki.
Matsin nan. Ka akwai wani wannan da na ga ana yayin shi, amma ka na gode Allah da aka je Ah, carrot ake ce mishi.
Mai kama da mafici a ƙasan nan? To shi ya yake wannan?
Yadda kaga shape din carrot, yadda carrot yake. Wai sai a sa abu ya matse. Wasu ma fa sun sa leda ma fa a kafa za a iya sa wandan. Na ce wannan wahalan na ina?
To ina ganin nan gaba sai an fara irin wandunan nan da sai an shafa mai yayi santsi sannan za a bi da wando.
A zo wajen kuwa.
In kuma ta matse, kin ga wani lokaci sai a sa abu a faɗe shi. Da kin san abin yayi yayi ne, amma da abin da za a ringa yin shi ana yin wanda hankali zai ɗauka, saboda kada ka zama kuma wani abin dariya. Kin san garin akwai shigar ka kamalar ka. Idan kai wata shiga kuma maimakon a ringa gani ana daga ma hannu, sai ka ga ana sai ka je ko da interview za a sai a ce kai ka dan jira mu a waje.
Sai ka ga kawai ana Eh mana. Sai a ce kai kuma me kaka nan wajen?
Kai baka san kayan da ka sa ba.
Ka sa akwai irin wannan interview, in ka je ka ga wani irin shiga, sai a ce akwai inda ma ake koyar da yadda ake shiga idan kana son ka je interview.
Kwarai da gaske.
Sosai ma, ƙwarai da gaske. Ba za ka sa wani hulan pick up wai za ka je interview din banka ba, aikin banki ba.
Ko kuma ka zo ka juya mutane hula gefe haka, kai ga babban yaro fa.
Zai yiwu ba. To masu kallon mu, abin da ake yayi kenan, da fatan kuna amfana da irin abubuwan da muke kawo muku. Bara mu je dan hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu kasance tare da bakon mu kai tsaye wanda zai nishadantar da mu, amma a daidai wannan lokacin muna dawowa.
Gari ya waye. Gari ya waye.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci, da fatan an dan numfasa. A daidai wannan lokacin kuma bakonmu wanda zai nishadantar da mu ne ya shigo ɗakin shirye-shiryenmu. Masu kallo, muna farin cikin gabatar muku da Shamsu Alali. Malam Shamsu, barkanka da shigowa.
Yawwa, barka da.
Yau kuma da wata tsaraba aka shigo mana da shi?
Eh, So da Ƙauna.
So da Ƙauna. To an fada cikin kogin soyayya kenan. To idan ka shirya, mu ma a shirye muke.
Okay.
So da ƙauna sun samu guri a raina, in kin amince Aminta ba mai danne haƙiya. Ki kaɗai na yi shirin baiwa mukamai. Gani gaki zan tausasa duk kalamai. Jazzabar so ta saka ni na zama jarmai. Gunki na zo na tsaya ba wanda zai kawo farmaki. Ni wata yarda gare ni ki zan bazara. Tun da gona ta rago ce kan yi saura. Ke kaɗai raina ke burin ya aura. Rayuwar so zami da ni da ke babu baƙin ciki. Rayuwa ta maɗata da taki tare. Zan yi murna in mun ka zamo amare. Dan gasa in na bar layin gwagware. Kin zama amarya ko me kika so gaya min zanai miki. Daga lokacin ne zan canza salon fitona. Na yi alfahari dan na samu farin ciki na. Duk inda zani rai ke ce zai tunana. Kowa ya ɓata min rai ke za ki sanai farin ciki. To kin ji sabon raina in kin aminta. Ba na amsar saƙon in kin karanta. Ni masoyi na ki ne kar dai ki manta. Sirrikana na faɗa miki me isa za na rufe miki. So da ƙauna sun samu guri a raina. In kin amince to sirrin zuciya sai na faɗa miki.
Shamsu Alale, So da Ƙauna, bismillah. Wannan wace ce kawai wani suna don na ga baka faɗi ma sunan wacce kai wa waƙar ba.
Eh, gaskiya ne.
Shamsu, barkanka da shigowa.
Na'am.
Yaushe ka fara waƙa kuma me ya ja hankalinka ka fara waƙa?
To, gaskiya abubuwan da suka ja hankali na suna da dama.
Na'am.
A taƙaice dai shi fara waƙan dai ina tunanin na ɗauki kamar shekara 8 zuwa 9.
Da an daɗe gaskiya kam. Na'am.
Shi kuma abin da ya ja hankali na akan waƙa, na farko dai ni matashi ne.
Na'am. Na'am.
Kuma na tashi ina buƙatar na sami sana'a ta dogaro da kai.
Na'am.
Na farko kenan.
Gaskiya ne.
Kuma a wannan lokacin na ga ban da wani abu da ni na fara shi misali mutane suke so sama da waƙa.
Sama da waƙa. To dama tun kasan lokacin da muke yara idan ana tasowa wannan sai ce ina son zama likita, wannan ya ce ina son zama doctor.
Eh.
Dama da wannan kake da shi kana son dama ka zama mawaki ne ko kuma da kai ka nemi aikin yi da babu ne ka ce to bara ka kama waƙa?
To gaskiya kamar yadda na faɗa miki, buri ne na kowane matashi ya samu madogara.
Na'am, na'am.
Kuma idan za ka yi sana'a dama kakan tsayawa ka ga misali a me kafi misali kafi ƙarfi a kai, ko kuma menene kake ganin idan ka yi za ka samu abin da kake so.
Ka fi ƙarfi a kai. Gaskiya ne.
To a wannan lokacin baya da na gama secondary school ɗina, sai na yanke hukuncin gaskiya kawai tunda a lokacin
Yanzu dai a taƙaice ka ɗauki shi wannan waƙa a matsayin sana'a kenan. Shi kake yi.
Sana'a, gaskiya ne.
To na yanzu bara mu duba wannan waƙa da kake, kai kake rubuta waƙan da kanka ne ko kuma zaka a rubuta ne sai ka zo ka ɗora murya a kai?
A'a, ni nake rubuta kayana gaskiya.
Akwai lokacin da kake rubuta waƙa da yafi baka, akwai wani waƙa da yafi baka matsalar rubutawa?
Gaskiya babu.
Babu.
Ba zan iya tunawa ba gaskiya. A yanzu dai ba zan iya tunawa ba, ko da ya faru a baya na manta gaskiya.
Na'am. To akalla na san ka daɗe tunda ka kai shekara 8 kana waƙoƙin nan, na san kaya waƙoƙi da dama. Wacce ce bakan damiyarka?
Gaskiya waƙa ta dai wadda mutane suka fi so, akwai waƙa ta ta Bankwana.
Bankwana. Me ya ja hankalinka kai waƙan Bankwana?
Eh, waƙar Bankwana labari ne nawa wanda ya faru da ni. An yi inviting ina program gidan rediyo Kaduna. Muka haɗu da wata yarinya, irin azum dai yanda mawaƙi yake, wannan zai kira ka masoyinka ne. To a haka ne na ɗauka gaskiya soyayyar da take muni. Ashe abin ba haka ba ne. Ya wuce yanda ni nake tunani a cikin zuciyarta.
Gaskiya ne.
Daga ƙarshe kuma sai na fuskanci cewa Eh, na faɗa cikin soyayya, kuma at the end lokacin da ni na faɗa soyayyar ta, ita kuma ta rasu.
Ka zo ka faɗa da cikin soyayya ne ko? Abun baya. To a Shamsu, zaka ga mawaka ko kuma ce mawaki suna waƙoƙi kaman kawai labari, sai labarin nasu kaman ba na gaske ba ne ba, wasu kuma kaman suna yi ne kawai don su nishaɗanta da mutane. Shi waƙoƙin naka kana yi ne akan labarai na gaske ne ko kuma kana yi ne kawai domin ka nishaɗanta da mutane?
Gaskiya ina ga wannan waƙar ta Ban Kwana ita ce labari wanda ya faru a kaina. Amma majoritin waƙoƙina ina ɗaukar irin matsaloli na mutane ne in ɗora waƙa ta a kai.
Na'am. To akalla na san kaya waƙoƙi da yawa. Shin a yanzu idan aka baka dama zaka iya tashin album da irin waƙoƙin da kai?
Gaskiya ne.
Akalla kamar kaya waƙoƙi guda nawa kenan?
Za su yi 50.
A kaya waƙoƙi kam da yawa. To yanzu Shamsu, idan aka baka dama ka zaɓi wani babban mawaƙi ku yi waƙa tare, wanda ake cewa collabo kenan ko, ku yi waƙa tare, wane ne wannan mawaƙin da zaka zaɓa?
To, gaskiya ni ban da wani zaɓi na ce na fi son wannan ko na fi son wannan, a'a. Kawai dai misali wanda na fiya mu'amala ta da shi shine kamar Nura M Inuwa.
Na'am, Nura M Inuwa.
Eh.
To idan aka na san ba za ka rasa wanda yake burge ka sosai a masana'antar waƙa ba, ko kuma in ce mace ce ma ko namiji, wane ne wannan ko kuma wace ce wannan?
Baya wuce shi Nuran gaskiya.
Me yasa?
Saboda yanayin zamantakewar shi da mutane, yanayin kyakkyawan halin shi, yanayin dai gabaki ɗaya yanayin shi gaskiya yanayi ne wanda kowane mutum wanda yake irin sana'a irin tamu zai iya koyi da halin shi.
Na'am. Shamsu, shin akwai wani buri da kake son ka cimma a wannan masana'antar ta waƙa? Wannan sana'a taka ta waƙa?
Eh, ai kowa duk wanda yake kowace irin sana'a, ba ma irin ta waƙa ba, yana da buri. Burin nan baya wuce ci gaba. Misali idan ina harkar waƙa, menene nasara ta a ciki? Na samu masoya, to ina ta roƙon Allah Ubangiji ya ƙaro mini su, kuma Allah ya bani damar da zan yi abin da zan kwantar musu da hankulansu.
Shamsu, mu duba zamantakewarka da mutane. Ka san wasu daga sun fara waƙa shekara 8, kaga ba abun wasa ba ne ba. Shin yaya zamantakewarka da mutane yake?
Gaskiya ne.
Abokanan da har yanzu ana tare da su ne ko kuma an samu sauyi?
Gaskiya ban sauya ba. Kuma bana jin zan sauya.
To yanzu mu duba wani ɓangaren abinci ne yafi burge ka kake son ci?
Baya wuce wake da shinkafa.
Da mai da yaji ko da faduka ko da miya?
A da mai da yaji.
Me da mai da yaji kake so kenan. Na'am, yanzu mu duba irin kayan da kake son sawa.
Eh, mana.
Kana son dogayen riguna ne, kana son riga da wando jeans ne, ko kuma ya abin yake?
Gaskiya na fi son dogayen kaya.
Akwai ran da wani abu ya taɓa faruwa da kai da ba za ka taɓa manta ba? Wala abin farin ciki ko kuma abin da ya ɗan ɓata maka rai?
To, gaskiya abin da dai zan iya tunawa wanda ya faru da ni baya wuce akwai wani lokaci da na shiga irin page ina na Facebook, irin akwai wani wanda gaskiya ya faɗa mini wata magana wadda ban ji daɗin ta ba. Irin azumcewa dan ko a magana majority mutane idan suka ji magana ta suna comparing ɗinmu da shi Nura da na faɗa miki. To irin da na hau page na, na ga irin maganganun da yake faɗi a kaina cewa abin da nake kwaikwayo nake yi. To shine dai abin da gaskiya na kasa na manta, dan har waƙa na yi a kai.
Allah sarki. To yanzu bara mu duba wani shawara zaka ba wa 'yan uwanka mawaka.
Shawara shine kawai duk abin da za ka yi, kowace irin sana'a ce, ba ma iya waƙa ba, ka kyautata niyyarka.
Gaskiya ne.
Sannan kuma kamar mawaƙa ma, zahirin gaskiya ya kamata mutum ya sani duk abin da ya faɗa akwai mala'iku suna tare da shi suna rubuta. Falyaqul khairan aw liyasmut. Mu faɗi alkhairi ko mu shiru.
To a faɗi alkhairi.
A ko da yaushe idan za mu misali Tura sako ga mutane, mu san wani irin sako muka tura mutane.
Za mu tura. To gaskiya ne, Allah ya sa da ji wannan shawarar taka. Shamsu, godiya muke ƙwarai da gaske, Allah mai da kai gida lafiya.
Amin, summa amin. Summa amin.
Na'am. To masu kallon mu, yadda hirar mu ta kasance kenan tare da Shamsu Alale, wanda ya nishaɗanta da mu a wannan lokaci, kuma da fatan kun ji daɗin waƙan da ya yi mana na wannan rana. Da wannan shirin kuma na mushakata za mu da tabarman shirin wannan rana, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu. A madadin shi bakon namu Shamsu Alale da kuma abokanan aiki na Muhammad Abubakar Suleiman da kuma Hauwa Sharif, ni Naomi David nake cewa sai gobe idan Allah ya kai mu, a huta lafiya.